أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah da.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, gwani mai duhun dare da hasken rana, da ganin dama da iyawa da iko da isa na sarki Allahu, ya ba mu ikon halartar wannan masallaci na Alƙur'ani da ke ƙofar Sauri a wannan rana ta Talata, wadda ta daidai da 23 ga watan huɗu shekara ta 2024 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda masu tarihi suka ce. Ba don komi ba sai don ci gaba da wa'azi da Alƙur'ani kamar yadda Allah ya umarce mu. Har yanzu dai muna cikin suran nan ta uku, inda za mu tashi a shafi na 57 a aya ta 55. A nan ne muka kwana a jiya, lokaci ya riske mu, to kuma a nan ne za mu dosa yanzu da ƙarfin mulkin Allah. Abinda za mu faɗa ya zamo daidai, Allah ka cika mu mulada, wanda za a yi kure saboda ƙarancin ilimi, Allah ka yi mana gafara.
Allah shi amsa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Iz qala Allah ya Isa ibn, shine karatun, Iz qala Allah ya Isa, tina lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira annabin Allah Isa, ya ce Isa, to inni mutawaffika, ni zan karɓi rayuwarka, wa rafi'uka ilayya, in ɗaukaka ka zuwa gare ni, wa mutahhiruka, in tsarkake ka, min allazina kafaru, ga wa'innan kafiran, wa ja'ilul ladzina taba'uka fawqa allazina kafaru, musanya wa'innan da suke biye da kai su ne saman wa'innan kafirai, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama.
Ya isa. Na'am.
Kenan musulmi yana kan kafiri daga duniya har ranar tashin alkiyama.
Gaskiya ne.
Summa ilayya marji'ukum, sannan Allah ya ce gare ni makomarku take. Fahkum bainakum fi ma kuntum fihi takhtalifun, kuma zan yi hukunci cikin abubuwan da kuka zama kun sassaba. Sai Qur'ani ya sake ce mana yaya?
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Sannan fa amman lazina kafaru, amma kaga wanda suka kafirce ma dokokin Allah, fa u'azzibuhum azaban shadidan, Allah ce zan musu azaba matsinanciya, za su wulaƙanta, fi duniya wal akhirah, duniya da lakira, wa ma lahum min nasirin, sannan ba su da mai taimako in kiyama ta tsaya.
Gaskiya.
Ka duba ka ga duk irin abubuwan da ke akwai na ci gaba na Yahudawa da Nasara, na kafiran duniya, amma ji irin jafa'i da bala'in da ke afka musu tun a duniya. Haka ba cas ba as za a kama takular hitina A zo a yi ta bala'i, a yi ta sawo makamai, ana kashe juna, wannan ya jefa ma wannan bala'i, wannan ya jefa ma wannan bala'i. Haka za su wulaƙanta duk da kuɗinsu da arzikinsu da gine-ginensu, su kama rosa ma kansu gine-ginensu, su kama kashe junansu, su kama hesa ma kansu guba. Za su wulaƙanta tun duniya, kuma za su tashi cikin wannan wulaƙancin ranar tashin alƙiyama.
Gaskiya ne.
To shi ya sanya musulmi suna saman kafirai tun daga duniya har lakira. Al'umma musulmi, mu ƙara dagewa a lafiya da aikin Allah, mu ƙara kusanci gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Matsayin da Allah ta'ala ya ba musulmi ba ƙaramin matsayi ba ne ba.
Gaskiya ne.
Dukkanin abin da Allah ya ce mu yi, ‘yan uwa mai ƙoƙari mu riƙa aikatawa.
Allah shi.
Dukkanin abin da Allah ya ce a bari, ‘yan uwa a riƙa ƙoƙari ana bari. Matsayin musulmi ba ƙarami ba ne ba.
Gaskiya ne.
Sai ƙur'ani yake ce mana yaya kuma?
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Wa amman lazina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala ce, amma kaga masu imani wa amilu salihati, kuma ga ayyuka na ƙwarai, fanuwafihumu fayuwafihum ujurahum.
Ujurahum. Na'am.
Allah ce ni kuma zan cika musu ladarsu.
Gaskiya ne.
Wallahu la yuhibbu zalimin. Allah baya son azzalimi duk inda yake, ko mun karanta sa ko mun girman sa.
Gaskiya ne.
Inda aka ce wannan azzalimi ne ko, to wallahi ka zamo cikin shiri, ba kwa daidaitawa da Allah. In kana son samun sauƙi duniya da lahira, wallahi ka daina zalunci ka koma ka bi Allah. Amma duk wanda ya zamo azzalimi, duk wadata da ka gan shi da ita, duk abin da kaga ya mallaka, duk abin da kaga ya tara, inda aka ce ma wannan azalimi ne ko, to tausaya ma kanka, amma tausaya ma wannan bawan, duk inda ya kai sai Allah ya karya shi.
Gaskiya ne.
Kai, wannan abin ya isa ma isara. Malam Mutala, duba kaga mu yi misali da 'yan siyasunmu. Yau ne za ka ji an ce wane ya samu matsayi, da ka san matsayin da yake, amma ɗan lokaci kaɗan Alhaji sai ka ga kawai abun ga yanan, ga yanan, ga yanan, ya tara kaza, ya mallaki kaza, ya sayi kaza. Kuɗaɗen da ake badawa na al'umma, na tausaya ma al'umma, na rage raɗaɗin talauci, na waye na waye, duk su in an je an yi kasahi nasin nan, to duk na al'umma kowa ta tara yake na ɓangaren shi kawai sai ya riƙe. Wannan al'umma ba ruwan shi da su. Ya tara na wannan wata, ya tara na, sai ku yi wata 4 ko 5 ba ku gan shi ba. Shi ranar da wani ɗauran aure zai zo, ranar sai ya riko. Kasan dai matsalar ku aida ba. Na an zo honorable wani ya zo, a zo a gan shi mai 5,000, mai 10,000, mai 20,000, mai wane ne, mai wane ne. Sannan akwai wa'inda su za su iya keta mai rigar mutunci, su kuma suna nan sun yi dakon shi sai wurin ɗauran aure. Kuma dama ya san su, ya san su, ai su suka kama suka dora shi can wurin ɗin da iya shege da su raunata wannan, su wannan ɓanna, su yi wannan. To ran nan za a gan su, ya fara jin maganganu na rashin mutunci. Ka riƙa zuwa wurin ɗaurin aure inda manya 'yan siyasa ke, ka riƙa jin yadda matasa ke zuba maganganu na rashin mutunci. Sannan daga nan zai ce ga wani can, ga wani can, ga wani can, kowa ba shi 50,000 50,000. Ta nan za a ratsa cikin taron a kira shi a ce mai in ji mai gida. Duk wani ɗan iska haka nan za a sallame shi. To kuma su ne za su zo nan wurin kuma wannan maganganun na banza shi an gama sai ya ban shi. Sannan ƙananan da za a taso a zo a yi gaggawa wurin mota. In ya san abin da yake yi dama da ya ɗauko rafa ta 50,000 in ya riƙe ta kawai in ya haka ya haka sai farra sadda za su yi can shi sai ya faɗa cikin mota gam, shi kuma direba kawai sai ya ja a can. Abin ya zama yan wasan ɓuya ce kawai ake arai kuwa. Dama da ya haka kowa ya haka in ya haka ya haka sai ya haka da sun yi farra sadda za a can kuna kokowa, shi kuma nan kawai sai ya faɗa mota, shi kuma direba kawai sai ya ja ya tsere. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa ƙarshen mai kyau. To duba ka ga irin yadda za ka gani sun tara abun duniya, amma yau da an ce ba a yi da su saboda me? Alhaji shekara 2, 3, 4, wani wannan tene da za a sake yi ba da shi ba, Wallahi da an sake cewa kayya an kada kugen siyasa, za ga ya zama abin tausayi. Wani da an shekara 10, Alhaji, za ka gan shi yadda ka san kamar ya mola. Duk abin da aka tara, kai kuma za ka yi mamaki. Ɗan jaran ƙananan wani 600,000, 500, miliyan 1, miliyan 2, yana ta juya abin shi. Haka ka zo ka tadda shi yana yi, ka je ka samu manyan kuɗi, ka yi ƙarhin shi, kuma ka dawo ya zama abin sha'awa wurinka. Ku kiyayi zalunci, Allah baya son azzalimi. Allah kar ka samu daga cikin azzalimai. Sai Qur'ani yake cewa zalika.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Inna masala Isa.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Ya abin yake?
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Zalika, wannan bayanin da ka ji haka, nataluhu alaika, haka muke karanta shi gare ka, min al'ayati, na daga ayoyinmu, wa dhikril hakimi, da ambato na gwani shine jalla ta'ala. Inna masala Isa, inna masala Isa inda Allahi, ka sani misalin Annabi Isa a wurin Allah, ka masali Adam, kamar misalin Adam ne. Khalaqahu min turabin, shi Adam ake gaya muka, mun yi shi ne da ƙasa, mun yi shi ne da turbaya, in ji jalla ta'ala. Shi Annabi Isa, shi kuma da aka ce misalin Adam, shi kuma wani baiwa ce daga Allah. Sun maƙala lahu kun, kawai ce aka Isa ya zamo cikin cikin uwa, Isa ya zamo a hido shi duniya, Isa ya zama mutum, ya zama annabin Allah, kuma ya zama wajihan zaɓaɓɓe. Allah ka zaɓe mu, albarka annabi da alƙur'ani. Adamu Allah ya yi shi ba uwa ba uba, da ƙasa ya mulmula ya ga dama ya yi shi.
Gaskiya.
Isa kuma Allah ya yi shi ne da uwa ba uba, kuma mahaifiyar shi ba zina ta yi ba, ba ta taba aure ba, taɓa sanin wani ɗa namiji ba. A'a, kawai an ƙirƙiri Isa ne da wata kalma ta kun fayakunu, kawai zamo yadda muke so, kawai Isa sai ya zamo.
Gaskiya ne.
Allah ka samu dace. To wannan bayani da ake da littafin mai Allah ya ce ne?
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Duka bayanin nan da kaji, wannan littafi da ke bayyana mana kissoshi, wannan bayani da yake zuwa daga wurin Allah, wannan bayani da ke da dokoki a ciki, wannan bayani da ke da umarni da hani, kai wannan littafin da ake magana alhaku gaskiya ne, min rabbika, daga wurin Allah mahalicinka. Duk bayanin da ya zo daga ciki, fala takun minal mumtarin, kar ka kasance daga cikin masu shakka da kokonto. Allah kar ka samu daga cikin masu shakka. Sai Qur'ani yake cewa yaya?
فمن هاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Babban magana hak ƙarya ta ƙare, buri ya kashe boka. Duk wanda ke ja da Ƙur'ani, ko gobe a jaraba a yi haka.
Gaskiya ne.
Wannan littafin duk duniya babu wani littafi mai kamar shi.
Gaskiya ne.
Wannan littafin shine littafi na Allah.
Gaskiya ne.
Shine littafin da Allah ya baiwa manzan Allah. Wannan littafin shine addinin musulunci, Allah ya tsara komi a cikinsa. Wannan littafin ne za a bi a tafi aljanna.
Gaskiya ne.
Wannan littafin ne za a kibi a tafi wuta.
Gaskiya ne.
To shine Allah subhanahu wata'ala ce idan aka zo aka yi bayani, aka nuna ma mutane Allah ne abun bauta guda ɗaya, manzan Allah manzo ne wanda Allah ya turo, littafin nan Alƙur'ani littafi ne wanda Allah ya baiwa manzan Allah zuwa ga mutanen duniya kaf gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Sannan duk abin da ke cikin wannan littafin gaskiya ne. Idan ka je ka isar da saƙon, faman hajjaka fihi, wanda duk suka muka jayayya a cikinsa, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da muka zo muka da shi na ilimi, ashe Alqur'ani shine ilimi.
Gaskiya ne.
Faqul, kowaye kar ka ji shakkarsa, duk abin da ya tara kar ya baka tsoro, she da shi ta'alau, ku tattaro ku taho da mu da ku, ku zo, A yi ta ta ƙare a tsina uwan mai ƙarya. In ji yaro ya ce a tsina uwan mai ƙarya.
Gaskiya ne.
Nada'u abana ana, mu kirawo ‘'ya'yayenmu, wa abuna akum da ‘'ya'yayenku, wa nisa'ana ga matanmu, wa nisa'akum ga matanku, wa anfusana mu zo da kanmu, wa anfusakum ku zo da kawunanku, sun sannan nabtahil mu ƙasƙantar da kanmu ga Allah. Muna so Allah ya nuna gaskiya ƙarara, mata su gani, ‘ya'yanmu su gani, mu mu ga zahiri. Menene za a yi? Fanaja Allah anatallahi alal A ce Allah ya tsine ma maƙaryaci, da mata da ‘ya'ya su ce amin.
Kazibin.
Ƙur'ani shine gaskiya, duk littattafan nan ƙarya ne. In kana shakka ko gobe ka zo mu tattaro matanmu da 'ya'yanmu, tattaro naka, mu ɗaga hannu gaban kowa mu faɗa alƙur'ani shine gaskiya, shine littafin Allah, duk wani littafi ƙarya ne. In ka yadda littattafanka gaskiya ne, Allah ya tsine mu uwan mai ƙarya. Ko da yake an ce uwan mai ƙarya ita muke laihinta. A ce Allah ya tsine ma maƙaryaci.
Gaskiya ne.
Billahi lazi in gama nan da rana ta ka gani ko gobe duk mai musu ya zo a jaraba. In dai ƙur'ani ne, kakkai shakka, kar ka yi gizo, kar ka ja da baya. To na san wallahi duk haukan mutum ko giyar wake sha bai rantsuwa. Wai ya rantse da wannan littafin gaskiya, ya zo ya jaraba to. Amin. Wallahi mutum bai yi. Amma ka zo duk mu tattaro matayenmu da ‘ya'yayenmu, ku tattaro naku. Billahi al'azim yanzu nan ayi ta ta ƙare. Mu ce alƙur'ani shine littafin Allah wanda ya baiwa manzan Allah, shine littafin da ake addini shi kadai. Duk wani littafi baya addini.
Gaskiya ne.
In kun ce yana yi, ku tattaro ‘ya'yanku da matanku, ku zo da kanku, mu zo da kanmu da matanmu da ‘ya'yanmu, mu ƙasƙantar da kanmu ga Allah, Allah ya nuna mai gaskiya, mu ce Allah ya tsine mu maƙaryaci.
Gaskiya ne.
Haka Allah ya ce in aka yi haka ta ƙare. Billahi lazi. Daga nan kafin rana to kaga mutum gama yana daddatsewa ya zama kuturu. Ta zo mai da sauƙi kenan. A in ya zama kuturu ya riƙa bara ya ce in ji mai bara ba man bara anna a riƙa caran tsoye da Qur'ani. Ya ce Qur'ani ba gaskiya ba ne billahi wallahi mala. Ka gashi a hawa Qur'ani ya bashi ai Qur'ani bai barin shi wallahi mala.
Gaskiya ne.
Wa mutum wa kaya mutum. In ba Qur'ani ba duk littafin da ka sani karance ka ce gaskiya sai ka lalace.
Gaskiya ne.
Amma ƙur'ani ha kaka ji shaka komi daga Allah yake, littafin Allah ne, shine aka baiwa manzon Allah, shine littafin addini, shi za a tambaye ka a duniya, shi za a tambaye ka a lahira, shi ke maganin masifar duniya, shi ke maganin masifar lahira.
Gaskiya ne.
In ba shi ba duk littafin da ke duniya ƙarya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai ƙur'ani yake ce mana yaya gwani na ƙofar sauri.
إن هذا لهو القصص الحق.
Na gode.
وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Kai saurara ka ji ɗan uwa, a ji hankalinki hajiya, na san kina saurare na. Kin ga magana a rantse da ƙur'ani shine gaskiya, mu ba ma shakka.
Gaskiya ne.
Matanmu ba sa shakka, ‘ya'yanmu ba sa shakka, almajiranmu ba sa shakka. Duk inda ka san mumini wayan da ya da littafin Allah zai iya rantsuwa da ƙur'ani shi kadai ne littafi na gaskiya. Inna hadha lahuwa alqasasul haqq. Kaji gaskiya, wannan shine bayyanarwa ta gaskiya, a gane gaskiya, a gane mara gaskiya. Wa ma min ilahin, wa ma min ilahin, babu wani abun bauta da gaskiya illallahu sai dai Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Babu wani abun bauta da gaskiya sai dai Allah. Wa inna Allaha lahuwal azizul Hakim. Domin shi Allah mabuwayi ne, Allah gwani ne. Sai Qur'ani yake ce mana yaya?
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Fa in tawallau, idan sun juya sun kiyarda, Wace to a ɗauko ƙur'ani a rantse, idan wannan littattafan gaskiya ne, idan ƙungiyoyin nan gaskiya ne, mu za mu rantse ƙur'ani gaskiya ne, ƙungiyoyin nan kaf wallahi ƙarya ne, littattafan nan ƙarya ne, duk wani addini da ba addinin musulunci ba ƙarya ne, duk littafin da ba ƙur'ani ba ƙarya ne, bola ne, kwandam ne. Fa'inta wallau, idan sun juya sun kasa yin rantsuwar, fa inna Allah alimun bil mufsidin. Ku rabu da matsiyata, Allah ce ya san mabannata, shi Allah ya san mabannata, mazansu da matansu duk inda suke. Sai Qur'ani yake cewa ya
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله.
Yaya abin yake? ولا يتخذ بعضنا بعضا فإن تولوا
فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Kul, ka faɗi da babban murya ya Rasulallah, ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu Nasara, ya ku ahlal kitabi, ta'alau, ku tattaro ku taho, ila kalimatin, zuwa ga wata kalma ƙwara ɗaya, sawa'in bainana wa bainakum, ita za ta daidaita tsakaninmu da ku. Kalmar guda ɗaya ita ce Allah na abu da illallaha, kar mu bautata ma kowa sai Allah, wala nushrik bihi shay'a, Allah kar mu haɗa shi da kowa, Allah kar mu haɗa shi da komi, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, sashen mu kar su riki sashi abubuwan bauta, abubuwan horarwa koma da bayan Allah. Fa in tawallahu, idan mutane sun juya suka yadda, fa qulu shahadu, kace to ku shaida, bi anna muslimun, mu musulmai ne. Idan sun yarda su san matsayinku duk inda aka juya, kai mu musulmai ne masu imani da ƙur'ani tallin tal, masu bautar Allah shi kaɗai. Ya ka gaske magana kenan. Kuma wannan abin ba wai yau ba, ba gobe ba, har duniya ta naɗe musulmin suna nan musulmi.
Gaskiya ne.
Duk wanda bai yadda da littafin Allah kaɗai ba, bai yadda da cewa manzan Allah ya zo da ƙur'ani kaɗai, manzan Allah bai da wani littafin addini in ba alƙur'ani ba. To, ko ya ce musulmi ne sai ya ce ɗan kaza. Haka Allah ya ce. Ko ya ce, ai mu ma musulmi ne, amma manista gana. Allah shiga ta mana. Ha ba Alaji. Dole, amma da ya ce mu musulmi ne, magana ta ƙare. Abun bauta shine Allah. Ɗan saƙo manzan Allah. Da me ake bauta? Alƙur'ani. Kalas, mishkila mafi aiwa. Sai ƙur'ani yake ce mana yaya.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Alhali haba. Ya ahlal kitabi, ya yahudu da nasara, lima tuhajjuna fi Ibrahima, dan me kuke jayayya game da lamarin annabin Allah Ibrahim, ku ce Ibrahim ya ce kaza, Ibrahim ya yi kaza, alhali wa ma unzilatit tauratu, ba a saukar da at-taura ba, wal injilu da Linjila, illa min ba'di, sai bayan Annabi Ibrahim ya bar duniya, inji Allah. Yaya bayan ya bar duniya aka sauka muku at-taura da Linjila, amma kuma cikin attaurar da linjilar Idan aka bi ta na Allah, bayanin da kuke cewa Ibrahim yayi kaza yayi kaza babu shi ciki. Ashe inda gaskiya ne, tunda Annabi Ibrahim ya gabata sannan aka saukar da Attaura da Linjila, to da Allah ne zai yi bayanin halaye da ɗabi'u na annabin Allah Ibrahim cikin Attaura da Linjila. To yaya ba a samu bayanin ciki ba kuke zuwa kuke ce Annabi Ibrahim ya yi kaza ya yi kaza? Afala ta nuna ku ba za ku hankalta ba? Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Sai Qur'ani yake ce mana yaya?
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم.
To falima?
فلما تحاجون فيما ليس لكم به علم.
Wallahu
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ha ku antum wayannan haula'i hajartum fima lakum bihi ilm. Allah subhanahu wa ta'ala ce ha antum haula'i, ku wa'incan, hajajtum kuna jayayya, fima lakum bihi cikin abin da ba ku da ilimi a kansa. Falima, to dan menene to hajjuna kuke jayayya fima laysa lakum bihi ilmun, abin da ba ku da ilimi a kansa? Wallahu ya alamu, Allah ya san, wa antum la ta'lamuna, abin da ku ba ku da sani. Tunda Allah ya ce ba ku da sanin nan, ba ku da sani, kuna jayayya cikin abin da ba ku da sani. Don haka dan ka kawo bayani ka ce in ji wani, in ji wani, shi kuma in ji wa, in ji wa. Shin shi kuma a ina ya gani? Ai wata rana suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana musu bayani, Allah ya ce a a dan annabi baya nan ko an mai ƙarya, Allah ya kare abin shi tun kafin ya bar duniya.
Gaskiya ne.
Ya ce manzon Allah wa mayan ɗiƙo
Anil hawa.
shi bai nuɗuki ya yi magana ta addini anil hawa, ta ganin damar kansa. In huwa illa In kaga annabi na magana ta addini, a yi kaza, a bar kaza, za a yi kaza, in ji Allah, illa wahayin yuha, sai wahayin da aka yi masa.
Wahayin yuha.
Shin kaya da ƙur'ani ya cika? To ina bayanin yake wancan wanda aka ce manzon Allah ya faɗa, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza? Nan dai shaida garanti Allah ya ba da, ya kare manzansa ko bai da rayuwa. Duk ƙaryar da aka yi kun kwashe kayanku, amma dai ba ta hawan manzan Allah. Ranar tashin kiyama sai kiyama ta tsaya, wallahi za ku yi kunya. Duk wanda ya kuskure ya riƙe wani littafi yana ma manzan Allah ƙarya, sai ka kunyata ranar tashin kiyama. In ma baka kunyata duniya ba, Allah ya rufa ma asiri duniya, ka shirya sai ya tona ma shi lahira wallahi.
Gaskiya ne.
Babu wani littafin da Allah ya baiwa manzan Allah sai Alƙur'ani. Duk wannan littattafan, duk wannan hadisan da ke kawo rikici, da ke kawo ƙiƙi juna, wallahi ba na annabi ba ne ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gashi nan an yi part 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 part. Littattafan inda gaskiya ne daga manzan Allah suke, to ya kamata ɗan izala ya ji yana ƙaunar ɗan ɗariƙa, ɗan izala ya ji na ƙaunar ɗan shi'a, ɗan shi'a na ƙaunar ɗan izala. Ba ka da abin da ya raba su wallahi sai littattafai. Ba ƙur'ani ya raba su ba, ni ke gaya maka wannan magana. A littattafai ne ake rarraba abin, a littattafai ne abin yake. Kuma da za su watsar da waɗannan littattafan rankata kaf, tsaya ga dokar Allah, za a koma magana guda ce.
Gaskiya ne.
Allah ka samu dace. Ƙur'ani yake ce mana yaya?
أما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا.
Walakin kana.
ولكن كان حنيفا مسلما.
Amma kuma.
وما كان من المشركين.
Ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim Allah ya bara shaida ce ba Yahudi ba ne ba. Wala nasraniya, kuma ba nasare ba ne ba. Walakin kana hanifan muslima. Shi abu ne wani Annabi Ibrahim ya zama mai saukin kai ne a ran shi, ba hanife ne, amma addinin shi fa musulunci. Wa kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai zamo daga cikin masu hada Allah da wani, bai ya shirka.
Gaskiya ne.
Wannan shaida ce Allah ya ba da, kuma ni na yarda.
Gaskiya ne.
Annabi Ibrahim bai yi shirka ba, bai hada Allah da kowa ba, bai hada Allah da komi ba.
Gaskiya ne.
Haka annabawa kaf gaba ɗaya Allah ya ba da shaida ba su yi shirka ba, sun bi Allah sau da ƙafa. Ɗan uwa, kana buƙatar ni'imar Allah, kana buƙatar aljanna Allah, kana buƙatar matsayi a gun Allah ranar tashin alƙiyama, kar ka yi shirka, kar ka haɗa Allah da kowa, kar ka haɗa Allah da komi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan littafin na Allah, dokokin da ke ciki, i ƙoƙari ka tsare, kai ma Allah aiki, rayuwa ta ƙare ka ce aljanna.
Gaskiya ne.
Shi fa wancan tarin da ake yi, wancan tarin da ake yi, su fa masu tarawa Alaji ana dai tarawa ne don burgewa, don barazana, kawai a ce malam ne. Yanzu malam Mutala, yanzu ko irin malaman da ke zauna don a gwada ma duniya, ya cika kabut da littattafai nan wurin, yanzu ya zo ya raba ba sai ce a ɗauke shi hoto, nan wurin ne za a karatu kai eh Allah shiga ta mana kai jahilai, ana buga da jahili ya diba ce ko littattafan da ke ban shi malami ne, masani ne. To kuma bari in gaya ma, wallahi ina mai tabbatan ma wani littafin barka ji kai buɗe kanka ƙwaƙwalwarka tawaye, wannan barazana ne, shirme ne, iska ne, dodon bango ne. Dukkan wannan littattafan ba mai sallah cikinsu wallahi, dukka daga sama har ƙasa a shirya littattafai ka gansu ana barazana, ana ɗauko hotuna, ana bidiyo, malami ya yi rawani kamar ka ce tura ya tsaya bayan ana ɗauka a ce mai malam shak shak. Wallahi tallahi duk wani littattafan ba sa sallah. Littafin da ke sallah sai ƙur'ani. In kuma wani littafi na sallah, duk yawansu idan an zo liman ya ce Allahu akbar, sai ce fasalun fi taharati, sai ka gana arai kuwa kai ɗaya a magana sai dai sallah ta lalace tun da dama lalata ta ce. Na gode. Duka wannan littattafan Alhaji ba sa sallah, mai sallah sai alƙur'ani. Duk in an gama wannan, an gama barazanai, an gama nuna ma duniya, to da an ce sallah, shi da aka ɗauki hoton shurin wannan littattafan da ya zo ce Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, sai ƙur'ani, sai ƙur'ani shi ke sallah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
A wancan ana barazana dai, ana cin abinci, a gwada ma duniya shine babban malami.
Mm. Mm.
Allah ka samu dace, albarka annabi da alƙur'ani. Bayan nan malam Murtala Gwani na ƙofar sauri.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Allah sarki. Wallahu. Idan kuma maganar da muka faɗa ba gaskiya ba ne ba, ko kuma ka tabbatar ma mabiyanka da cewa littattafanku na Allah ne, daga yau a daina sallar Ƙur'ani, ku riƙa yi da littattafan. Yadda ka san ba a karanta Bible a yi sallah, haka ba a karanta su a yi sallah. Ba a karanta Bible a yi sallah, don haka ba a karanta da Buhari da Muslim da Tirmizi da Nasa'i da Jamal da kai duka kai ba wanda ke sallah. Duka karkata kana wani da duka da wanda ka san sunan shi don shi kan shi wani malamin in an zo wallahi haka dai kawai in aka je in za ka Saudiya da Allah muna san ayi mu tsaraba ta kaza, shi kuma inda ya je ya samu haka ake yi a zo a haɗa labararin a cika wurin dam. Wallahi kaji na ce ma wallahi wani littafin sai a yi wata 6 ba a ɗauko shi aka buɗe shi ba. Kai in ka kuskura kai wata 6 ba karanta Ƙur'ani ba yaya? Inna awwalan nasi, ka sani farkon mutane bi Ibrahima, ga annabin Allah Ibrahim, Allah ke ba da labari. Lallazi na taba'uhu, sai wannan da suka bi shi. Wa hadha annabi, sai wannan annabi Muhammadu shi ma sai aka ce wallazina amanu, da wanda suka yi imani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu waliyul, wannan su ake kira mu'minai. Allah ce kuma shine masoyin masu imani.
Gaskiya ne.
Ka yadda da manzon Allah, Allah ya soka.
Mm.
‘Yan uwa, karatun yau ni na san wasu ba su jin daɗi, amma da za ka yadda da abin da ake karantawar ka zo ka bi dokar Allah, kuma shine mafita gurinka, shine mafita gurinki.
Mm. Mm.
Duk wani yaya baya sallah, mun ƙara faɗi, Ba na Allah ba ne, na Allah shine Qur'anin da kare na.
Mm.
Kuma ko babanku da ya kai ka makaranta cewa a koya ma Qur'ani, kuma har murna yake a ce ɗan shi ya yi izu 10. Ko da islamiyya ce, sai a ce za a musu sadaka ta izu 10. An kirawo iyayen ɗalibai saboda sun kai izu 10. Idan an ce za a yi sadaka a yi wane ne, kuna ganin biɗa ce ko wani abu, a ƙirƙiro wani abin da ku kuma sai an ɗan kanɗame ku, tunda a to su sakarkari ne malam mutula. Idan an je an yi izu 20, za a sake taro. In an yi izu 30, za a gayyato iyaye a nuna murna da walima ta 'ya'ya sun yi izu 30. Za a duba a duba 'ya'yan suwaye masu maski-maski. Eh, wallahi za a keɓe a yi ta ƙwamarsu, a yi ta ƙwamarsu, a yi ta ƙwamarsu. Eh, kawai da an zo an fara kiran ɗaya biyu, sai a kira wane wane ɗan ɗan alhaji wane ne. Kawai ɗan yaro ƙarami sai ya riƙe yana karatu, sai ka ji kamar ka da hawaye. Dole uba ya ce ba mu akawun nan ba mala kai Allah saka, ai yaro sun yi ƙoƙari. Kawai sai ka ji mutum na ce ɗan shi ya haddace Qur'ani. Haka kawai daga wannan suka ji wallahi ma Allah ka ce wallahi walima aka yaro na ya haddace Qur'ani. Kai yaron na karatu malam. Ƙwarai kuwa. Dole duk shirin da aka ma sai ka hau. Yan 419 wai astaghfirullah. Mu je zuwa malam mutula, mu je zuwa baki na ya kuce to.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Usamo dibbo. Waddat gurin ta'ifatun wata jama'a min ahlil kitabi daga cikin Yahudu da Nasara, law yudillunakum, ina ma sun karkatar da ku, sun batar da ku, sun raba ku da Alqur'ani. Allah ce ku rabu da su. Wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. Ba sa halakar da kowa sai kawunansu dan ba su da sani ne. Sai Qur'ani yake ce mana yaya?
يا أهل الكتاب لما تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Ya ahlal kitabi, ya Yahudu Nasara, lima takfuruna bi ayati llahi, ya Kiristocin duniya, ya masu da Allah da wani, ya wanda ba su yadda da manzancin manzan Allah ba, ya wanda ba su yadda da Alƙur'ani ba, shi kaɗai ke addini. Lima takfuruna bi ayatin lahi, dan me kuke kafirce ma ayoyin Allah? Wa antum tashhaduna, alhali kun shaida cewa Qur'anin nan littafin Allah ne. Sai Qur'ani ya sake ce mana yaya?
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Ya ahlal kitabi, ya ahlal kitabi, Allah na magana, lima talbisuna alhaqqa bil batili, dan me kuke hada ƙarya da gaskiya? Ga gaskiya shine Alqur'ani, bil batili ku dai kun gane, wa taktumuna alhaqqa, sai ku riƙa ɓoye gaskiyar, kuna fitowa da waccan ƙarerayin, wa antum ta'lamuna, alhali kun yi sani. Alhaji, ni abin da ke ban mamaki, wai irin wannan malaman ka san su, sun san ka. In ji wani mawaƙi ya ce sai yaya idan an haɗu arab arab muna lafiya lafiya, Allah jikan Alhaji mala'iku, kai Ƙur'ani manya, Ƙur'ani manya, a kuma ba kowa ka je na wasa Ƙur'ani, ka je na garza Ƙur'ani, ka je na mutu kai.
Gaskiya ne.
Dole ne. Amma kuma da ya hito gaban al'umma mabiyansa, sai ce musu duk wanda ya ce ƙur'ani shi kaɗai kafiri ne, ba a kiransa musulmi, ba a kiransa musulmi. Wannan shine gaskiya magana. To ku duba ku gani ire-iren wannan abubuwan Suna nan fa masallata ne, zaka ji mutum ya ce duk wanda ya ce Ƙur'ani kaɗai jininsa ya halitta.
Allah.
Karatun Ƙur'ani fa za ka ga masallata na mitin suna ce a hana shi. Karatun Ƙur'ani za ka tadda masallata ana mitin ana cewa wannan malamin a kore daga unguwai. Karatun Alƙur'ani za ka zo ka tadda ana yi, sai ka ji mutum ya ce ai wallahi tallahi ya ka ina ku barbarin yaran ku suna zuwa wurinsu. Amma fa in aka zo da DJ aka sarke cikin unguwa, ana kaɗe-kaɗe ana raye-raye da yaransu da matansu duk zuwa suke, kun ba a hanawa. Wai wannan wani irin musulmi ne wa'annan? Me ya same ku? Ina tunanin kuke tafiya? Yanzu kai ka hana aje a saurari Alƙur'ani littafin Allah, amma ‘ya'yanku da matanku idan an zo ana DJ a anguwa ku bari suna saurare, in kun je me za ku ce ma Allah? Wannan wasu irin kalmomi ne kuke fitowa a bakunanku? Wani irin tunani ne kuke tare da shi? Al'umma musulmi, duk duniya ba mai Alƙur'ani sai Allah.
Gaskiya ne.
Kai bawa ne na Allah, ke baiwa ce ta Allah. Allah ya halice ka ne dan bauta, kuma ga littafin bauta shine Alƙur'ani. Abun kunya ya ƙare na ƙarshe, kiyama ta tsaya a tsaye da kai gaban Allah. Me ka sani a cikin Alƙur'ani? Aikin me kai? Wace hidima kama Alƙur'ani? Me ɗawainiyar da kama Alƙur'ani cikin ilimi da dukiya da rayuwar da Allah ya baka, matsayin da Allah ya baka a duniya? Littafin Allah me gudunmuwar da ka ba da cikin shi? Wace ɗawainiya kai? Masu hidima da masu ɗawainiyar da su sanar da al'umma, me ka ba da gudunmuwarka? Kai ka san dai arzikin da kake ci ka san na Allah ne.
Gaskiya ne.
Matsayin da ka kai ka san Allah ya kai ka shi. Kuma tabbas ko Kirista ta haihe ka, ka san Qur'ani littafin Allah ne.
Gaskiya ne.
To wace gudunmuwa ka ba da? Ko dungura kan ƙasa kawai kake tunanin kawai zai kai ka aljanna? Gudunmuwar mi ka ba da ne dan addinin ya ci gaba? Ku yi hatara, ku tashi ku yi ma Allah aiki, ku tashi ku zage dantse. Wannan makarantun da kuke gani kuna renawa, wallahi su ne makarantu na Allah.
Gaskiya ne.
Ku dage ku san Alƙur'ani, ku tashi ku yi ma Allah aiki. ‘Yan uwa, rayuwa karewa take yi, kuma za a koma gun Allah.
Gaskiya ne.
Wannan bayanin fasa tazkuruna ma aqulu lakum wallahi.
Gaskiya ne.
Kamar gobe ne za a tsaya gaban Allah, wallahi sai kai da kanka za ka yi tunanin ka ce wallahi tallahi wannan magana gaskiya ne. Ka kaga a ranar ta zo, an kai kan gaba, ranar ta zo. Kuma nadamar da ba za ta yi ma amfani ba, nadamar da ba za ta yi maki amfani ba. To ku yi ƙoƙari, da rayuwa ake gyarawa, da rayuwa ake ɓatawa. Muna kira maza da mata, ku tashi kusan Alƙur'ani, ku dage da karatun Alƙur'ani, ku ladabtar da 'ya'yayanku da Alƙur'ani. Wannan rayuwar ta duniya da kuke gani, ku rabu da ita. In dai duniya ce baka iya muta,
Gaskiya ne.
in dai duniya ce baka iya muta. Kada kake so ka ga bayan Ƙur'ani, wallahi ba za ka taɓa ganin bayansa ba. Alƙur'anin ai kamar kahinta ne, ka je ka tada shi da zarto da menene yana ta yankan katako, ka ce ya ce wallahi wai daji na duniya nake so in makyauri. Jeji ne ba a yi maka kyaure sai dai mahukacin kahinta.
Gaskiya ne.
Kai da ka tada yana yankan itace ya ce daji yake so ya makyaure, kai ka san ya zare. To haka duk wanda ka je yana neman ya tare Qur'ani, wai kan Qur'ani ya kai gaci, mahaukaci ne Alaji.
Gaskiya ne.
An gane ko ba a gane ba? Mu je zuwa gwani na ƙofar sauri.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار وكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Use. To ga wata shawara da aka daɗe ana badawa, ana hikimomi, ana dubaru, wai dan dai a ga an rosa tahiyar Alƙur'ani. Wa qala ta'ifatun min ahlil kitabi, sai wata jama'a daga cikin Yahudu Nasara suka ce, aminu billazi unzila ala alladhina amanu, ku taho mu yarda da abin nan da aka saukan ma masu imani, wajahan nahari, gefen rana. Idan muka zo muka shiga ciki aka kama karatun Alkur'ani ana yi ana ta yi, suna ganin duk mun miƙa wuya ana tare da su. Waqfuru akhirahu, daga ƙarshe sai su zame, Idan suka ja baya, la'allahum, mai yiwa su muminan da ke tare da annabi, su ma za a samu wasu yarji'una, su ma sai su jawo su juyo. Kenan kamar irin wancanan masu ɗaki da kabewa.
Na'am.
Za a zo a kama karatun Alƙur'ani a ce to ai Alƙur'ani ai littafin Allah ne. Ana yi sai a zo a ce to za a zo a koya ma yara kaza, a yi kaza, a yi kaza. Kihi na ganin ka mai jakoma. Bilal, kifi na ganin ka mai jakoma. Duk abin da za ka raba mu Ƙur'ani ka tashi zero over zero. In dai mai rabo ne, wallahi duk inda za ka kunno yana kallon ka kar.
Gaskiya ne.
Ƙarya kake. A haba alaji, tun lokacin manzan Allah ake kai sabiya, ake kai taɗiya, ake so a ga an zidda Alƙur'ani bai ziddu ba, ake so a bici Alƙur'ani. Wa ya ballahu illa an yatumma nurahu walau karihal.
Kafirun.
Wallahi kafiran duniya ko suna so ko ba sa so, Qur'ani sai ya kai gaci. In za ka sa hannunka, kai ma sa hannunka, Allah ya tsine ma albarka, rakiya ma kai ka wuta. Ba wani uwa ba ne ba, ba sarar waye ba dan ya kai ka wuta, bari a je a mai jaje barkata ikon Allah, Allahu akbar. Allah kuma wani al'amari haka ya kasance, suwana na wuta ya saro shi yayi asara gare. Oh, kai da Allah ita kanka. Mu je zuwa malam mutalami, Qur'ani ke cewa:
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم.
Hussein. Qulinnal fadla
قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء.
Wallahu.
والله واسع عليم.
To don haka ku masu imani ku aje hankalinku, hankali ya dawo cikin jikinku. Duk wani wanda zai rabo ku sa ido kar ku kallai. Umarni daga Allah ya ce wala tuminu, kar ku sake ku amince, kar ku yi imani, kar ku yadda. Illa liman tabi addinakum, sai wanda ya bi addininku na musulunci, sai wanda ya riƙe Qur'ani. Qulinna huda, qulinnal huda hudallahi, domin shiruwa ita ce shiruwar Allah. An yi wuta ahadun mithla ma utitum, an kawo an baiwa ɗaya annabi Muhammadu misalin abin da aka baiwa sauran annabawa kaf gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Au yuhajjukum inda rabbikum, ko za su muku jayayya ne a wurin Allah mahalicinku? Qul, ce musu mana, innal fadla biyadillahi yutihi man yasha. Fadla na hannun Allah, yana ɗauka ya ba da ta ga wanda ya so. Allah mun gode, Allah ƙara taimaka mana. Wallahu, domin shi Allah wasi'un alim, mai yalwa ne, Allah masani ne. Sai Qur'ani yake ga mana cewa:
يختص برحمته من يشاء.
Wallahu zul
والله ذو الفضل العظيم.
Yaqtasu bi rahmatihi man yasha, haka Allah yake keɓewa da rahama sai ya bai wata ga wanda ya so. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma'abucin baiwa mai girma. Mo dubba Qur'ani yake cewa:
ومن أهل الكتاب من تأمنه بقنطار يؤده إليك.
Wa minhum.
ومنهم من تأمنه بدينار.
Amma kuma
لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما.
Zalika bi annahum.
ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل.
Usamodibon. Na'am.
ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Wa min ahlil kitabi, akwai daga cikin Yahudu Nasara, shi yasa nake jin daɗin Qur'ani. Shi in dai abu ne na gaskiya, ko kafuri ke da hali na gaskiya zai ce to yana da hali na gaskiya. Kuma zai hito da halin shi mai muni ya ce to kuma ga halin shi mai muni. Ashe daga cikin Yahudu Nasara ba duka ba ne ba, kakka musu jam'i, kakka musu kuɗin goro.
Gaskiya ne.
Maninta minhum man inta manhu bi qintarin, akwai wanda in ka amince mashi da kuɗi komin yawansu, komin yawansu, idan ka zo kana buƙata yi wadda hi ilaika, zai ɗauko abinka ya miƙa maka, zai riƙe amana ka bai yadda ya taɓa.
Na'am.
Wa minhum, daga ciki, man in ta manhu bi Na bidinarin haka yake.
Na'am.
Manin tameno bidinarin, idan ka bashi dinari ɗaya, dinari ɗaya can wancan ka ɗauko dukiya mai yawa ka bashi, ya adana ya aje, ladda kace kana buƙata yana ɗauka kawai sai kace mai bashi.
Na'am.
Kana zawa kace mai wani abin nan sai ce mai gashi. Bai yarda ya ci. To akwai wanda in ka ɗauki dinari ƙwara ɗaya ka bashi, ranar da kake so sai ka nuna jan ido ranka ya ɓaci, la yawaddihi ilaika bai ɗauka she baka. Illa ma dumtu alaihi wallahi sai ka yi tsaye ka nuna ɓacin ranka.
Qa'ima.
Ce wallahi tallahi duk bala'in da za a sai ka ban kuɗi na. A ce waya aka ne, wani habawa ne, muke tsakanin ku ya ce wallahi kuɗi na ke hannun shi. Kawai daga ajiya daga amana sai can yi min kuɗi. Eh, ya ce zo nan, ya aka yi? To wani na nan ka ba shi ajiyar miliyan 1, ranar da ka zo watan ta biyu ko uku, yadda ka ba da ta kana magana haka zai ɗauko ta ce ma'an shi. Akwai kwanin ka kuskura 10,000 ka ba shi. Kana magana sai ce, yau wani ka ƙi gama tun da wuri. Ya mai ka magana gama tun da wuri. A ce ba Yahuda. Allah shiga.
Gaskiya ne.
Allah ka samu cika da imani.
Amin ya Allah.
Wallahi wallahi masu imani ku yi taka tsantsan, ku riƙa lura da Alƙur'ani.
Gaskiya.
Abinda duk Allah ke magana wallahi ba yana yin shi ne da wasa ba.
Gaskiya.
Ku zamo masu riƙon amana. Ku zamo masu riƙon amana. Duk yadda aka tattaro mutum yana ganin kai makusanci ne ga Allah, yana ganin ya amuntu da kai lamba ta ƙarshe. Ya ɗauko abin shi ya zo ce ma wane da Allah ga wannan ajiye ne. Ƙila jira yake sai matar shi ta haihu, yana ganin shi ya ɗaura akwai shiga magariya. Sai da matar ta haihu, sai da aka yi kwana 4, kwana na biyar na ekutungu, sai sallama ya zo ce ma ana abin nan nake so dama in je kasuwa a ce wani a wannan kuɗin ya ce wai dama yanzu kusa kake son su? E ƙwarai kuwa kusa nake son su, yanzu ma nan nake son su je kasuwa. Kwarai kuwa. Ai wani ai sai da a'a ni ban ga maka dama in ya rage sati biyu ka ga mun. Allah sarki, Allah sarki, Allah ji kan wani malami. Shi kuma da haƙuri aka jarraba shi. Shi in dai magana haƙuri ne malam, ba magana gadama. Shi ka akwai wanda ya so kuma ya jarraba shi kamar yadda ka ji wannan bayanin. Wallahi haƙuri ne ya kai haƙuri. Shi ma sai da ya tattala kuɗaɗen shi ya ba wani ajiya. Ya ce mashi wallahi mata take da ciki, kaji kaji kaji. Sai ce mashi to duk sadda ka tashi buƙata kai magana. Wallahi shi sai daren suna. Yana ganin ya kai wurin mutumin kirki na ƙarshe. Sai daren suna da sa ya je mai sannan ce wannan haka dama na ga muka an haihu, ya ce to ajiyar nan ce nake so yau in je kasuwa tun da gobe suna. Sai ce mishi ka ce yawa nan kuɗi na suke. Ya ce na kashe su. Ya ce Allah sarki, ya ce wallahi ko ni ma kama ne na je kasuwa kaso su zani. Ya ce Allah ya samu mahita. Kawai tun da ya juya ya tafi. Wallahi wannan mutumin sai dai ya je kasuwa ya je sau rago. Ya taho gidan mutumin nan. Wai kai ka tunanin waya ta da haka sai ce kenan ka huta ne ce ko ni ma na je kasuwa a kashe su zani. Tunda ka kashe shi kenan. Allah ya samu mahita.
Allah.
Ya tahi ga ma ya shiru ya ce lalle wani hakurin nan da ake ambata mai ya kai. Wallahi shi ya tafi kasuwar da kanshi ya je sau ragon. Kawai sai gashi gidan mutumin da ragon. Salamu alaikum, ya ce wane, ya ce na, ya ce ga ragon. Ya ce ikon Allah, Allah ya kawo ragon, ya ce Allah ya kawo shi kuma ga kuɗinka. To bari in gaya ma billahi alladhi in ka ba da ajiye kuɗi ka riƙa tuni. Wannan mutanen na zamanin nan.
Wallahi.
Ba wai an ce ma babu ba, a'a ko gobe wallahi na Allah ba sa karewa. Ko gobe na Allah ba sa karewa.
Gaskiya ne.
Akwai wanda ko yaya kake badawa yana nan ya ɗauki matakai. Akwai wani bawan Allah, Allah ji kansa arama. Wallahi tallahi wani babban mai kuɗi ne kuma ɗan uwa ne. Cikin ƴan uwan da muke da su a nan Katsina, yana daga cikin jarumi jajirtaccen da ya yi ma Allah aikin da ba kowane ɗan uwa ya yi shi ba a nan cikin garin Katsina. A nan Katsina duk cikin masu kuɗin da kake gani wallahi shine ya ba da gudunmuwa da har yanzu ba a samu wani ɗan uwan da ya ba da irin ta ba.
A cikin wannan tafiyar. To shi ma kawai sai jarraba wani makwacin shi arama ne. Allah malam haka ya ɗauko kuɗi. Ya ce mai wani da Allah mana aje mu kuɗin nan. Kaga yadda ya bashi su? Wallahi malam haka kawai sai da ya samu wata leda kawai ya sanya. Wanda yadda ya mai wannan ɗaurin ko ya kwanta ya gami ya ciki. Haka kawai shi da ya samu wata leda ya sanya ya ɗaura. Da ya je jefa su ƙarƙashin gado sai da aka shekara 3 mai kuɗin nan bai taɓa mai magana kuɗin nan ba. Nan Katsina ba wani wuri ba. Ran nan kawai sai zo sallama ya ce mai wani muna lafiya lafiya lau. An yi sallah an hito abinci da rana ana ci. Ya ce mai wani an gama cin abinci da Allah kuɗin nan nake so sai ce ai me gama gana a gama cin abinci. Ai shi sai ya tashi kawai. Ya je aka kurɗa aka ɗauko kuɗin nan sun yi ƙura sun yi ƙura ce a kwanci. Ya ce to kaga wannan leda ita ce na sanya amma kaga wannan duba ga ɗaurin da kai ne. Ya yi shiru. Wallahi ku yi hatara, ku zama mutanen kirki, ku zama mutane masu amana, ku zama mutane masu alƙawali. Kai ma an baka ajiya ko? Ka kawo kuɗin? Mu je zuwa malam Murtala mai Allah ke cewa. Eh? To bari a tashi sai kai tambaya a ramma. Mace ce?
Hukuncin wanda aka mai kyauta ke so ya tsira.
Hukuncin?
Wanda aka mai kyauta ke so ya tsira.
Bukata ce yake da ita, ya sai da ya anshi kuɗin shi ya kashe kuɗin shi. Wannan ita ce aka muka kyauta, kake so ka saida, to akai ta kasuwa in Allah da baka da laifiya ga Allah. To mu je zuwa.
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Wallahu Ya khatasu bi rahmatihi, Allah yana keɓewa da rahamarsa. Man yasha'u ga wanda ya so cikin bayi. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma'abocin baiwa mai girma. Modibo ya muke da lokacin sallah.
ومن أهل الكتاب من ائتمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من ائتمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
To na gane gwani na ƙofa sauri, wato kana nuna mana akwai inda ba mu ida ba kenan. Allah ka samu cika da imani, albarka annabi da alqur'ani. To wannan abin da Allah ke magana kenan. Zalika wannan bi annahum domin su qalu abin da suke cewa laisa alaina fil ummiyina Ayo su dan sun ci dukiyar Laraba ai ba wani laifi yo bawa ne kamar ka ci dukiyar bawan kai wani abu ne.
Sabil.
Wa yaquluna ala allahi alkazib, suna faɗi ga Allah ƙarya wa hum ya'lamuna alhali sun san ƙarya suke faɗi. Ƙaramin aya ɗaya ko biyu tun da kai haka.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Bale gaskiya ne man Aufa wanda ya cika bi ahdihi da alƙawalin Allah, wattaqa ya ji tsoron Allah, fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu takawa, Allah yana son masu jin tsoron sai Qur'ani yake cewa yaya?
إلا الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليه يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Musa Modibo. Use. Sadaqallahu alazim. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ka cika mu lada. Wanda aka yi kure saboda ƙarancin ilimi, Allah ka yi mana gafara. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da ibadunmu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Matanmu da ƴaƴanmu Allah ka yi musu albarka, ka albarkaci zuri'an muka sa ƙarshen mai kyau. Fitintunu da masifofi bala'o'in da ke bayan ƙasar nan Allah ka yi maganin su. Marasa lafiyar mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya. Masu lafiyar Allah ƙara amince mu da ita. ‘Yan kasuwanmu masu jari ga hannu ƙarami ko babba Allah ya ba da ciniki mai albarka. Masu neman jarin Allah shi bayar. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyau. Kunci na duniya da na lakira Allah ya kare mu. Sharrin mutum da aljan Allah ya kare mu.
Allah kare mu sharrin abin halitta baki ɗaya.
Amin da annabi.
Allah ka amince mu da imanin mu da lafiyar mu da dukiyar mu.
Amin da Ka'aba.
Allah ya baka mata mai kyau.
Amin dan faɗi wa
To bismillah malam mutala, cika da addu'a.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
آمين. آمين.
وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت
Ya rabbal alamin.